Sunna leƙa gidan kowa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, yan uwa, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma yan uwa maraba da zuwa wannan shiri namu wanda zai tattauna, ko kuma in ce jawo hankali da ƙarin haske ga matasa da kuma hatta manya su kansu, dangane da abin da ya shafi social media, kafafen yada labarai da muke amfani da su na wannan zamani. A tare da ni akwai Malam Aliyu Abu Hafs daga Kano, Malam Aliyu Ibrahim kenan, wanda shine zai mana fashin baki akan wannan maudu'i namu, kuma musamman a kafofin yada labaran ma wanda yake shine kusan sabo yanzu, wanda ake kira da TikTok, wanda da yawan jama'a suna gani wata kafa ce wacce ta yada ashararanci, ba abin da ya kamata ba. So wace hanya za mu bi mu matasa da kuma manya har da yara ƙanana, yadda za mu yaɗa wasu abubuwa wanda za su amfane mu mu da kuma al'umma baki ɗaya? Malam Aliyu, bismillah.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Bayan haka, yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Bayan haka, na daga cikin abubuwa da kullum duniya take zuwa da su sababbi shine wannan harka ta social media, wadda yanzu ta tashi daga ɓangaren tahsiniyat, kusan mu ce ta koma abin da yake na larura a rayuwa. Kamar yadda muka sani, duniya tana samar da canje-canje, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halitta komai, kuma ya faɗa mana mu mutane cewa ya halicci dukkanin abubuwan da muke gani a duniyan nan domin mu kuma mai amfani da su. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila al-ard fasawwahu thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Allah Maɗaukakin Sarki, malaman ainihin usul fiqh suke cewa wannan yana nuni akan al-aslu fil ashiya al-ibaha. Duk abin da muka gani a duniyan nan, Allah ya halicce shi ne kuma ya halasta mana, sai abubuwan da aka faɗa da nassi sarih na daga Ƙur'ani ko kuma sunna ingantacciya cewa wannan abin haramun ne. To saboda haka, na daga cikin abin da aka yi wa rashin fahimta, ko in ce musamman masu addini waɗanda suke da ainihin ganin cewa wannan harkoki na social media ɗin nan za su iya ƙaurace masa saboda wasu matsaltsalu da suke ciki na ainihin yaɗa ashararanci da ake yi, musamman kafa da ta yi ƙaurin suna ita ce ta TikTok, wadda bisa wijhatu nazar na ainihin wanda muke gani shine duka mai riko da shi, mai aiki da shi domin yaɗa abin da yake na alkhairi. Domin ita social media, idan muka kalle ta, silah ne zu haddain, makami ne mai kaifi biyu. Duk yanda ka yi amfani da shi, to haka zai bi. Kamar misali kofi ne na glass, za ka iya zuba masa ruwa ka sha, ko ma wani ya zuba giya a ciki ya sha, wal iyazu billah. Saboda haka, idan ka ɗauki waɗannan kafafen sadarwa na zamani, kama daga kan Facebook wanda shine ya fi shahara aka fi amfani da shi, ka koma kan Twitter, irin su Instagram, YouTube, da har zuwa kan su wannan TikTok ɗin da ya zo daga baya-baya, duka hukuncinsu ɗaya. Duk abin da ka zo da shi, imma na alkhairi, shine zai biyarin a cikin wannan ainihin kafa ɗin. Hakanan imma na sharri, shine zai ainihin bayyana. Ya danganta da irin haja kasuwar da ka kawo ka baje kolinka, to ta wannan shine zai nuni akan ainihin menene matsayarka a kansa. Saboda haka, duk wanda ya amfani da shi ta hanya ta alkhairi zai samu lada. Kamar misali malamai da kuma ɗaliban ilimi, mu yi amfani da wannan kafa domin mu yaɗa abin da yake na alkhairi, ba wai mu barwa ainihin 'yan duniya fagen ba su ci gaba da yaɗa ashararancin wanda hakan zai sa kamar janibi na alkhairin ya ɓuya ga duniya. Amma idan ya zama an yi muƙawama, na kirkin sun shigo suna muharaba, suna yaƙar waɗancan abubuwan na rashin tarbiyya, to sai ya zama an samu balancing, ko kuma ma Ja alhaqqu wa zahaqa al-batil. Muna fatan da izinin Allah yau da gobe ya zama duka wannan kafafen ya zama alkhairi shine yafi yawa a cikinsu, ba ainihin sharri ba. Wannan shine kusan abin da nake da ta cewa a gaba ta farko a wannan tattaunawa tamu, Sheikh Ibrahim.
Muna godiya, Malam Ali. Babu shakka ka yi bayanai wanda muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da su. So sai dai masu amfani da wayannan kafofi na sadarwa za su iya cewa akwai wayanda ana biyan kuɗi. Misali shi TikTok ɗin, akwai hanyar mataki da za ka kai su masu wannan TikTok ɗin za su fara biyan ka. So yanzu a matsayina ni na wanda nake da TikTok kuma na kai halin da za a iya fara biya na, wani kira za ka yi a kaina da kuma sauran duk masu amfani da wannan abun kan me ya kamata yanzu na yi tunda na kai girman da jama'a da suke bibiya ta suna da yawa, ba kamar wanda ya buɗe sabo ba? Ma'ana in zan yi da'awa kafin a fara biya na, to yanzu da'awa na za ta fi ƙara yaɗuwa in da'awa nake. Haka zalika wanda ke sa abin da aka san haka. Wani kira za ka yi ga wanda TikTok ke biyan su, sai ya zamto suna iya sa komai saboda a biya su nan? Zai sa waƙa, an jima ya sa karatu, an jima ya sa kaza, sai zamto ya zama mai baki biyu kamar yadda ka faɗa. Wani baki ya kamata mu riƙe ne?
Tayyib. To Malam Ibrahim, kamar yadda ka ambata, musamman idan za mu yi amfani da wannan kafa wadda ita ce tafi shahara kuma tafi jawo cece kuce a wannan zamani da muke cikinsa, TikTok kenan. Zan iya cewa wannan kafa, tun a matakin farko da mutum ya buɗe ta, ya danganta da irin content ɗin da ka ɗauka. Kuma wannan shine zai sa ka samu irin adadin mutanen da suke da ra'ayi irin naka. Misali idan ka zo ka fara yin karatu, duk za ka ga mutanen kirki ne ko ɗaliban ilimi ko kuma ma waɗanda suke da ra'ayin su zo su saurara su amfana daga cikin gama garin mutane, har ƙarshe su samu abin da zai amfanar da su game da abin da kake gabatarwa ɗin nan. To amma sai dai ita kafa ta TikTok, bisa khibra da experience da nake da shi a kai, shine farkon shiganmu lokacin wajejen baya bayan corona, akalla muna jami'a, wajejen 2019 kenan. A farko idan ka yada bidiyo, wani lokacin za ka ga bai fi mutum 5, 10 zuwa 20 za su kalle shi ba. Amma da yau da gobe su kansu kafar TikTok ɗin wanda suke asalin masu shi wannan handle ɗin, zai zama za su fahimci abin da kake yi mai muhimmanci ne, sannan kuma content ɗin ya samu karɓuwa gurin mutane. To gaskiya ƙalubale gare mu, musamman masu sauraro ko in ce abin da ya kama da haka, mutane hankalinsu ya fi karkata zuwa kan abin da yake na duniya, kaɗe-kaɗe, raye-raye da sauransu. Shi yasa za ka ga idan ka buɗe yau TikTok ka sanya karatun Alkur'ani ko ka zo ka ce hadisi za ka dinga karantarwa ko fiƙihu ko wani abu da ya kama da haka, sai ka ga hankalin mutane baya kawowa kamar yadda idan wani ya zo ya sa waƙa, ya sanya raye-raye ko ma fitsara da sauransu, zai samu mabiya da yawa da masu kallo. To saboda haka kafin mutum ya kai matakin da za a fara biyansa, aƙalla sai ya kai followers wajen 100,000 haka, sannan kuma sai yana samun likers da viewers da yawa. Sannan su kuma suna bin tsari kamar yadda YouTube yake, ɓangaren suna sako tallace-tallace, to ta wannan shine za su dinga biyan ka. To saboda haka wannan za mu koma ɓangaren malamai. Abin da mutum zai dinga samu ɗin nan shine malamai dole su za su yi taujihi a kai abin da ya kamata mutum ya yi na ƙoƙarin kiyaye kada ya yaɗa abubuwan da suke ba na alkhairi ba ne ba. Domin wannan abin da za ka same shi na duniya, kuɗi, ka je ka yi amfani da shi, dole akwai sharaɗi a shari'a ya zama kana samun dukiya ta hanyar halal. To saboda haka wannan in dai mutum zai dinga yaɗa abubuwan da ba daidai ba, to ba shakka wannan abubuwan ta hanyar da ba daidai ya samu wannan kuɗin ba kuma za su iya faɗawa babin haramci. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu.
To Malam Ali, akwai wani kira da nake so ka yi dangane da dai su masu amfani da wannan TikTok. Misali musamman dai wanda ake biyan, ta yadda ka faɗa za ka ji mutum na ce maka in ka sa karatu ba a kallo, ta yadda ba zai samu kuɗi sosai ba. Wata ran sai ya ɗan gwada sa wani abu wanda ba karatu ba, sai ya ga jama'a sun kalla kuma ya samu kuɗi. Nake ga wannan shaiɗan zai iya jawo mutum ya canza hanya ra'ayi. So wace shawara kake da shi a addinance, me mutum zai yi ya tsayar mishi da wannan cewa hanyar da a wannan da yake bi ko da babu masu kallo sosai ya dage a kan shi, ya gane cewa Ba fa duniya kaɗai ba ne yake yin wannan abun, zai iya shafan lahiran shi. Wani kira kake da shi dangane da haka?
To, kamar yadda ka ambata, Malam Ibrahim, shi dai wannan abu duk da muke gani na duniyan nan da ma abin da ya shafi lahira, za mu yi ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah a duk cikin tasarrufat namu. Duk motsa-motsanmu da muke yi, mu sani cewa akwai mala'iku da suke muraƙaba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mu. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, kuma wai kada mabiya da masu kallo su ruɗe ka akan ka karkata daga hanya ta ƙwarai ka koma hanya ta a shararai 'yan duniya. Su dama duniya ce a gabansu, kuma za su yi ta jin daɗin duniyar har zuwa lokacin da Allah ya yanka musu. Kai da kake kira zuwa ga hanyar Allah, musamman wanda zai zo ustazu ya sanya karatu, zan baka misali da mu kanmu. Da muka fara yin TikTok, sai abin ya zama garib, za mu zo mu buɗe live. Kuma wani sirri da yake cikin TikTok, Malam Ibrahim, shine videos ɗin nan da muke gani, maƙaɗi da ake yaɗa su, mutum ya ɗauki bidiyo minti 5, minti 10, ya nashara shi a cikin TikTok, sai ya zama ya yi trending. Wannan ba shine asalin matsalar ko kuma matsalar TikTok ba. Matsalar TikTok tana cikin live live da ake yi. Wato shi live ɗin nan da muke ganin sa, za a buɗe ainihin gida ne, mutum ɗaya zo ya buɗe, inviting wasu abokan hira. Kamar yadda farko-farkon shigowar TikTok a cikin al'ummar mu ta Hausa shine waɗanda suka yaɗa shi sun yaɗa shi ta surar da duk wani mutum na gari da wanda ya san mutuncin kansa ba zai kusanci TikTok ba. Shi yasa ba a fahimce shi ba, ya zama an yi masa lamba, an yi masa baƙin fenti, ana ganin cewa guri ne na 'yan duniya marasa kunya a shararai. Saboda yawanci za ka ga wasu 'yan mata ne fitsararru suke zuwa su sa kaɗe-kaɗe, su dinga raye-raye da kalamai na batsa. To, in dawo kan magana ta live, malam. Shi live ɗin nan idan aka buɗe shi, lokacin da muka fara, sai ka ga mutum ya zo, mace ko namiji, ya buɗe live a gidansa, aƙalla sai a yi awa 10 ana yin live ɗin nan, malam. Wallahi akwai lokacin da za ka ga wani ya buɗe tun isha sai an kira sallar asuba suna zaune ana ta hirar duniya. Wani zai buɗe a ta hirace-hirace, wani a ta gulmace-gulmace, wasu su buɗe su sada zumunci tsakaninsu, wasu su buɗe su abin alkhairi. To, misalin da nake so na baka a karan kanmu, lokacin da muka zo muka tarar da wannan kafa a wannan hali, da akwai 'yan uwa waɗanda ɗaliban ilimi ne, wasu a gurare daban-daban. Akwai wani Malam Abu Khalifa, yana Turkiya yana karatu. Akwai kuma Malam Ibn Kathir, shi ɗan Jigawa ne. To, saboda haka duka dai wannan kafa ita ta haɗa mu, malam, sai ya zama ra'ayinmu duka ɗaliban ilimi ne. Sai muka haɗu muka ce, me ya kamata mu yi? To, akwai wata baiwar Allah a Makka take da iyalinta, Allah ya ƙara mata albarka, Ummu Alawi sunanta, da kuma wasu alarammomi mata, wata Ummu Mahmud a Kano take, 'yar Kadunan ku ce. To, almuhim dai waɗannan mata, malam, za su zo a buɗe gida a yi karatun Alƙur'ani, kuma ba tare da ana ganin juna ba, kawai audio ne. Za a ainihin buɗe a karatun Ƙur'ani. To, su waɗancan opposite side 'yan duniya ɗin, idan suka ga muna yin wannan, sai a dinga leƙo mu, to wani sabon abu ya shigo TikTok kuma karatun Ƙur'ani. Wallahi malam, to haka alkhairai suka yi ta yaɗuwa. Mun sauke Alƙur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba, sama da so 10, malam. Sai daga baya kuma abin su da yana zame musu garib, abin bakon abu ne, ƙarshe kuma sai ya zama kamar wani fashion. Su 'yan duniyan nan su suke lalubo mu, suna kiran mu, dan Allah a zo gidana ai karatu, dan Allah a zo gidana ai karatu. Ko da dai in an yi karatun daga ƙarshe za su ci gaba da yin hirarsu, to amma dai kai mai da'awa ka samu wata dama da za ka cusa abu na alkhairi a cikin wannan abin da ake yi masa kallon na sharri ne. To, saboda haka a wannan lokaci aka yi ta yi, kuma har zuwa yanzu, wanda alkhairai sun game duniya baki ɗaya, kowa shahidi ne a kai. Malamanmu da dama suna da handle a TikTok ɗin nan. Abin da ya sa muka rakaza a kan TikTok shine saboda musamman shi ne cece kuce yawa a kansa, kuma abin da na fi khibra a kansa. To, amma dai alhamdulillah an yi musabaƙat, har musabakar Qur'ani mun yi a TikTok ɗin nan, malam. Akwai wani bawan Allah yau da sunansa, ya sanya ainihin kyauta cewa duk wanda ya na ɗaya a musabakar Qur'anin nan izu 60 zai ba shi kyautar kujerar umara.
Masha Allah.
Wallahi malam, aka yi musabakan nan, aka tantance, muka yi screening da komai, aka zo aka gabatar da musabaka sosai, malam. Wadda ta yi ta ɗaya wata baiwar Allah ce 'yar Katsina, sai ya zama 'yan uwanta suka ce ba za ta je ba, haka dai aka ba su kuɗin umaran nan.
To kaga wannan alkhairi ne wanda mai da'awa zai yi amfani da wannan kafafe wajen yaɗa da'awarsa cikin hanya mafi sauƙi, domin ita ce yanzu abin da kowa yana hannunsa, wayan nan kowa yana da ita, zai buɗe ya yi kallace-kallace, kuma alhamdulillah alkhairai ana ta samun tatawur akan wannan abubuwan.
Alkhairi ne babba gaskiya. So daga ƙarshe, Malam Ali, akwai wata tunani da na yi, ko kuma in ce akwai wani abu da na hango wanda shine kusan zai taka muhimmiyar rawa akan wannan tattaunawa tamu, su ne iyaye.
Na'am. Na'am.
Nake ga iyaye, wani kira kake da su ko kuma wani rawa ya kamata su taka, tunda duk wanda ga yana wannan social media yana da wanda ya haife shi.
Ƙwarai.
Kuma ko da bai ji magana kowa ba, ya kamata ya ji magana na wanda ya haife shi. So wani kira kake da shi dangane da iyaye wanda suna sane yaransu suke amfani da waya kuma ba su bincikawa, wasu kuma suna sane yaran suna abin da bai kamata ba kuma suka koma suka yi shiru?
Sosai. Na'am. To Malam Ibrahim, wannan tambaya babba ce, to amma duba da abin da ba a rasa shi duka ba, bai kamata a rasa ko kaɗan ba. Abin da zan ce shine kira ga iyaye akan lallai su sa ido akan amana da Allah ya ba su ta 'ya'yansu. Mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira ga cewa ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Saboda haka wannan aya tana yi mana nuni akan lallai dole kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙarin kiyaye abin da Allah ya bashi kiwo. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa Allah zai tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Mace a gidan mijinta mai kiwo ce, dole ta kiyaye ainihin yaranta da dukiyar mijinta, ta kiyaye amana da mutuncinta, to dole ne sai ta kiyaye wannan. Mutum shi ma a gidansa mai kiwo ne, dole ya kiyaye tun daga kan matarsa da 'ya'yansa da duk waɗanda suke ƙarƙashinsa. Hatta bawa aka ce shi ma mas'ul ne akan dukiyar mai gidansa. To saboda haka wannan kira da zan yi shine, wannan zamani da muke gani, iyaye lallai sai an sa ido akan yara. Yaronka yana ɗaki, zai kulle ƙofa, zai lulluɓa a shimfiɗarsa, baka san me yake aikatawa ba. To amma idan ya zama akwai muraƙaba, ya san kana bibiyarsa, zai yi ƙoƙarin jin tsoron kiyaye wasu abubuwan. Ko da ya yi, kai dai ka fita daga ainihin haƙƙinsa, ka yi abin da za ka iya, kuma Allah shi ne ya san abin da yake na ɓoye. So saboda haka lallai iyaye mu sa ido akan 'ya'yanmu, musamman 'yan mata. Musamman 'yan mata su ne waɗanda ake ribata a wannan zamanin. Za ka ga mace kawai ta haɗa alaƙa da ita da wani a can waje, can wata uwa duniya, ya dinga mata message haka, ƙarshe har kaga ƙarshe abin bai yi kyau ba, la'alla ya yaudare ta ko ma wasu abubuwa marasa daɗi su shiga na ainihin wanda za a zo a cizi yatsa. Muna fatan Allah ya kiyaye. To lallai iyaye sai mun sa ido akan wannan amana da Allah ya ba mu. Lallai 'ya'yanka ka dinga sanin me wayarsu take ta ƙunsa, me suke yi, taharrukat ɗinsu. In ma bai zama dole ba, yarinyarka, yaronka wanda bai kai teenager ba, kada ka bashi abin nan waya.
Idan tabbas akwai gidajen da za ka ga cewa yaro sai ya gama secondary, ana tunanin a lokacin kamar ya fara mallakan hankalin shi.
Sosai.
Amma yanzu zamani ya canza, za ka ga yara ƙanana sun iya danna wayan kuma ana siya musu.
Wallahi malam. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Wannan kamar bai taimakawa gaskiya.
Sosai kuwa. Saboda haka lallai yara a tabbatar sai sun kai shekaru na hankali sannan za a ba su waya su riƙe a hannunsu. Na san iyaye da dama waɗanda, malam, sai 'ya'yansu sun gama secondary school za su bari ma su riƙe waya, ko mata ne ko maza. Wani lokacin ko an ba su homework, za ka iya a wayarka su zo su karɓa su yi assignment ɗin da za su yi, su dawo maka da wayarka, ko a siyi wayar tasu ta musamman amma ba a hannunsu take ba, a ba wa uwarsu ta riƙe, ya zama idan za su yi amfani da ita a ɗauko, suna gamawa kuma a ɗauke ta a je a ajiye ta sai wani lokacin idan aiki ya zo. Wannan kusan halli ne babba da zai kawo mana mafita akan matsaloli da ake fama da su na wannan social media ɗin na zamani.
Wannan ke nuna ma yanzu kusan iyaye suke da kaso mafi tsoka wajen kiyaye wannan matsaloli da ake samu a kafar yaɗa labarai sosai na social media da muke da shi kenan, idan na fahimta.
Kwarai kuwa malam, saboda an ce ice tun yana ɗanye kake tankwara shi, kuma shi yaro tarbiyyar da ka bashi a kanta zai tashi. A kanta zai tashi, saboda ba zai yi rana tsaka ba yaro ya saba yana wannan, sai dai kuma kiyayewar Allah da kuma addu'a, wanda ya saba riƙe waya ka zo ka ce rana ɗaya za ka raba shi da ita. Amma idan tun yana yaro ba ma ka saba masa ba, to zai tashi a wannan tarbiyyar da ka ɗora shi a kai, Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace kuma ya kiyaye mu da zuriyarmu daga faɗawa ainihin dana sani.
To, Malam Aliyu Ibrahim daga Kano, Abu Hafs, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi bisa wannan nusar da mu da kai bisa kan wannan matsaloli da suke muke fuskanta al'ummar mu, yara ƙanana, manya da dattijai baki ɗaya. Allah muke roƙo da ya sa abin da ka sanar da mu ko ka tunatar da mu mu yi amfani da shi, kuma ya amfane mu duniya da lahira. Allah ya sanya maka wannan tunatarwa da kai a kyakkyawan mizaninka na ayyuka, sannan kuma ya kare ka da dukkan wani shari da sauran 'yan uwa musulmai. Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya duniya da lahira, kuma ya bamu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da duk ƙasashen musulmai baki ɗaya. Muna godiya, Malam Aliyu.
To, masha
Ni Ibrahim Sha'ibu Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.